Mai. 'Yan uwa, nan take manyan kyamarorin tsaro waɗanda suke a wasu gurare masu muhimmanci na India har guda 2,500 su ma suka daina aiki. Duka yawa India yawa, sai ta fara tunanin cewa bari ta yi amfani da wannan ƙaƙƙarfar na'urorin ba da tsaron sararin samaniya wacce ta fi kowace ƙarfi a duniya, wato S-400 mallakar ƙasar Rasha, wanda Rashan ta siyarwa da India ita a shekarar da ta gabata. Saboda haka, tunda ita nata ta zama makauniya ba kuma ta ganin komai, to bari ta ɗauko tsohuwar ajiya ta yi amfani da ita domin kare kanta. 'Yan uwa, ta kunna wannan na'ura wato S-400 kafin ta fara warming, ta fara aiki gadangadan, ta fara harba sojoji. Nan take wani missile daga Pakistan ya taho kai tsaye ya tarwatsa ta. Ita ma dai ba ta samu damar yin aiki ba. Saboda haka yanzu ga Indiya nan tukui, ga ta nan tsirara. Duk yunkurin da suka yi na su kai hari ko su tashi jirgi mara matuki ko su tashi jirage domin su kai wani hari ko don su kare sararin samaniyar su ma, wallahi da jirgi ya tashi sai a harbo shi. Shi yasa a iya jiya da daren nan da Pakistani Times ta rawaito cewa jirage fighter jet guda 18 ne India ta tarwatsa, a Pakistan ta tarwatsa, wanda yake mallakar India ne, kuma da yawa ma ta tarwatsa su ne a cikin ƙasar India, domin ƙarshe sojojin Pakistan sun raka shawagin su a cikin ƙasar India ba tare da wani abu ya taɓa su ba. Jirgi mara matuƙi guda 37 ne Pakistan ta ruguje shi, bayan fa wancan 35, 'yan uwa, wanda aka yi hararsu a shekaran jiya, wato Alhamis kenan, wanda aka yi tsokana fada da su. Yanzu ma an samu 37 wanda a iya jiya aka tarwatsa su. Kowane ɗaya fa, yan uwa, na gaya muku ya kai dala miliyan 20. Dala miliyan 20 so 37, iya wannan ba ƙaramar lissafi ba ne. Jiragen yaƙi jet ƙirar Dassault Rafale a iya garin Sialkot an tarwatsa guda huɗu. Irin waɗannan jirage wanda na ce muku kuɗinsu ya kai dala miliyan 286 duk guda ɗaya. 'Yan uwa, wannan fa ya ba wa ƙasar Pakistan dama gurin kai hare-harenta inda take buƙata, babu mai mata motsi. Pakistan ga ta yau akan India. Ga wasu kaɗan daga cikin inda aka kai wayannan hare-hare. Sansanin sojojin India na Srinagar shi ma an tarwatsa shi. Sansanin sojojin India da ke garin Jammu, wato Jammu Indian Air Base, shi ma an tarwatsa shi. Babban sansanin sojan India da ke garin Kashmir shi ma an tarwatsa shi ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa. Pakistani bombed Hindu temple in India in retaliation of Indian bombing mosque. Hindustani ta rawaito cewa sojojin saman Pakistan sun tarwatsa wata babbar gurin abin bautarsu na addinin Hindu a harin ramuwar gayya da Pakistan ta yi na rusa mata masallaci da aka yi. Abin da kai shi ma shi za a yi maka. Majiyar Defense India ta bayyana cewa Pakistani drone sighted in Jammu, Samba and Pathankot. Wannan majiya ta bayyana cewa an ga jirage marasa matuƙa na ƙasar Pakistan suna shawagi a sararin samaniyar garin Jammu da garin Samba da kuma garin Pathankot. Suna shawagin su hankali kwance, ba abin da aka taɓa su, kafin daga baya su tarwatsa sansanin sojojin sama da ke garin Jammu ɗin da kuma Kashmir, kamar yadda muka kawo a baya. 'Yan uwa, wannan hari fa bai tsaya a nan ba. Pakistan ta haru wani muhimmin guri. Wannan guri ma'ajiya ce, masarrafa kuma mafi girma a ƙasar India wacce take samar musu da alburushi, wato ammunitions. Masarrafar ƙarfe ce inda a wannan guri ake ƙera bindigogin India, ake kuma ƙera alburusanta. Kuma a kusa da wurin a nan ce babbar ma'ajiyar alburushi na ƙasar India, wato ammunition depot da ke garin Uri da ke ƙasar India. Pakistan ta yi amfani da wannan hatsabibin makamin saboda sarƙaƙiyar tsaro da take wurin, dole sai an yi amfani da makami mai haɗarin gaske. A daidai wannan lokacin Pakistan ta ɗauko makamin Iran, wato Fatah 1, ta dankara a wannan masana'anta, inda wurin dama kun san makamashi ake magana. To wurin har safiyar yau ɗin nan bai daina bombing ba, bai kuma daina ci ba, saboda akwai underground a wurin, wurin ya riƙa rubtawa iya zabtarewa. Wannan hari ya girgiza duniya sosai. Sai hari mai mahimmanci na uku na ƙarshe, 'yan uwa, akwai makami ƙurin ƙus ƙur'adaka na ƙasar India, wato supersonic missile, wanda shine abin da ko Amurka shine ƙarshen abin da take da shi in ka cire nukiliya. Amma har yanzu Allah bai musu arziki da mallakar hypersonic ba. Wanda suke da shi da su da Amurka shine supersonic missile, ana ce da shi supersonic cruise missile. India ta mallaki wannan makami, ta kuma laƙaba masa da suna BrahMos supersonic cruise missile. Ta mallaki wannan makamai, ta yi musu wata ma'ajiya ta musamman.
Ta kuma shirya sarƙaƙƙiyar tsaro saboda wurin da za a ajiye irin wannan makami masu haɗari, wajibi ne a tabbatar da cewa an samar da tsaro mafi haɗari a gurin. Yan uwa, shi ma dai wannan guri a halin da ake ciki an bambame shi ta hanyar amfani da wannan hatsabibin makamin ƙira ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Fatah 1. Ya sauka a wannan guri, ya ratsa dukkanin sarƙaƙƙiyar tsaro ta wurin, ya sauka a wannan daidai ma'ajiyar wannan makamai, wato supersonic cruise missile mai suna BrahMos mallakar India. Yan uwa, kun san dai makamashi shi ma bom ya ci bom, za a yi ta bambamewa ne. Wutar shi yasa ba kyan gani, wata iriyar wuta ce a wurin, yan uwa. Tun ana ɗauka sai da aka daina ɗauka saboda muninta. Mutanen area gurin gaba ɗaya gudu suka riƙa yi saboda suna ganin ƙasa na motsi saboda farfashewa kuma tarwatsewar da wannan mamai suke yi. Yan uwa, aikin Pakistan fa na jiya dare har yanzu bai ƙare ba. Sojojin Pakistan sun nausa babban birnin Gujarat, sun tarwatsa wannan airport mai suna Advani Airport, wacce ita ce babbar airport da take wannan yankin na Gujarat gaba ɗaya. Yan uwa, wallahi wannan airport har safiyar ga wayewar garin yau, rana ta fito kusan ƙarfe 12 ma, gurin nan bai daina ci da wuta ba. Amma shi wannan guri, ma'ana wannan airport, hare-hare ne da wayannan matuƙa jirage, ma'ana jirage mallakar ƙasar Pakistan, suka yi ta kashin bam a wannan guri, suka tarwatsa wannan airport baki ɗaya, da jiragen da ke cikinta, da terminal terminal, da na'urorin samar da tsaro, duk wani abu da ka sani a wannan wuri sun tashe shi daga aiki. Kafin ƙarasa wasu wannan airport, an yi atisaye mai yawan gaske tsakanin sojojin India da kuma sojojin Pakistan ɗin a sararin samaniyar India a tsakiyar garuruwanta. A nan ne fa matuƙa jiragen India suka ga wani sabon salo da kuma sabuwar kimiyya ta wani jirgi mai suna JF-17 Thunder. Wannan jirgi na JF-17 Thunder makale ke da makamin hypersonic missile a jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙarfi kan ƙarfi, masifa kan masifa, bala'i kan bala'i. Yan uwa, ku ji fa sunan jirgin JF-17 Thunder, wanda yake ɗauke da hypersonic missile a jikinsa. Kun san wannan fa haɗin kauri ne. Sojojin sararin samaniyar India suna ji suna kallo drones, ma'ana jirage marasa matuƙa na ƙasar Pakistan, suna da shawagi a ƙasar. Shawaginsu har New Delhi, yan uwa. Har New Delhi fa suka riƙa shawagi suna kaiwa da komowa. An kashe dukkanin kyamarori, gari blackout a cikin duhu, idanuwa sun rufe, babu tauraron ɗan adam. A ko ina sansanin soji na ci da wuta. Allahu akbar. Walillahi li'izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Allah gwani na Muhammadu. Wannan al'amari ya jefa ƙasar cikin mummunan zulumi na India, inda nan take shugaban ƙasa ya ba da umarni cewa a tara manyan sojojin ƙasar, kuma a yi maza a umarci ƙananun sojoji, manya-manyan rundunoni su tafi bakin boda, saboda suna zargin kar a zo a yi musu mamaya, tunda Pakistan ta raya a ranta cewa ko ta halin kaka sai ta 'yantar da Kashmir. Wannan wuri mallakar ta ne, musulmi ne a wannan yanki, kuma suna matuƙar fuskantar wulaƙanci da tozarci da cin mutunci daga al'ummar India masu bin addinin Hindu da kuma gwamnatin India. Dama an shirya haka ne. Birtaniya ta shirya wannan ne domin irin wannan bala'in in ya zo ya zama sun kulla masifa tsakanin al'umma. Allah ka tsino Birtaniya albarka. Take wa'annan sojoji suka tafi runduna runduna, wasu a jirage, wasu a motoci, ko ina aka tafi bakin boda aka jibge, saboda ana gudun mamaya. Lalle an tabbatar da cewa tunda an makantar da India ta sararin samaniya ba ta iya ganin komai, to akwai shiri kenan ƙarƙashin ƙasa na mamaya. Wannan wurare ya sa India ta ɗauki matakin gaggawa cewa a tura sojoji bakin boda, a ƙara reinforcement. Akwai manya-manyan bataliyoyi cikin bakin boda domin a kare ƙasar daga mamayar ƙasar Pakistan. Fusata ta yi yawa ƙwarai da gaske. Manya-manyan sojojin ƙasar India da jami'o'in tsaro sun matuƙar fusata tare da fada shugaban ƙasa irin yadda Pakistan ta yi mata wannan cin mutunci, ta tozarta ta haka. Ana ta bawa shugaban ƙasar India shawara cewa me zai hana ba za a yi amfani da nukiliya kan Pakistan ba. Bayanan sirri sun zo wa Pakistan cewa India a cikin daren nan na shirin yin amfani fa da makamin nukiliya. Shi ma a nashi ɓangaren, shugaban ƙasar Pakistan, wato Prime Minister ƙasar kenan. Jaridar Pakistan Military ta rawaito cewa Pakistan Prime Minister called National Command Authority NCA, who is responsible for the use and the storage of nuclear weapons, to get ready and be prepared. Prime Minister ƙasar Pakistan Sharif ya kira cibiyar ba da umarnin tsaron gaggawa, wato NCA, wacce alhakinta ne yin amfani da makamin na nukiliya da kuma ajiyar makamin nukiliya ɗin, duk alhakinta ne, da cewa su zama cikin shiri su kuma shirya wannan makami. Komai na iya faruwa a wannan duniyar. A daidai cikin wannan awar duniya sai ta rikice gaba ɗaya.
Sakataren harkokin wajen Amurka Rubio da babban shugaban cibiyar tsaron ƙasar India aka fara wayar gaggawa. Reuters ta rawaito cewa conference ne aka haɗa kai tsaye tsakanin wayannan shugabanni Isra'ila, India, Amurka domin al'amarin nukiliya ya fara tasowa. Kuma Amurka ta san cewa in dai aka buga nukiliya a ƙasa ƙwaya ɗaya a wannan duniyar, to ta san wallahi Amurka ta zama makabarta kuma kenan. Dama jira ake a yi wannan aikin. Kuma hannun Amurka ya shigo dumu-dumu cikin yaƙin India, hannun Isra'ila ma dumu-dumu, ƙasashen Europe su ma hannunsu ya shigo. Putin yana nan yana jira. Su fa ba sa son mutuwa 'yan uwa, amma su burinsu kawai su kashe. Bayan wannan tattaunawa ta gaggawa, to sai ga mai magana da yawun sojojin Indiya gaba ɗaya, wato Colonel Sophia Qureshi, ta yi taron manema labarai tana watsa wa duniya cewa India does not seek escalation with Pakistan. We don't war. We don't want war. Sophia ta ƙara da cewa ƙasar India ba ta da sha'awar ko kuma ba ta neman ƙara faɗaɗa yaƙi tsakaninta daga Pakistan. Ba ma son faɗa, ba kuma za mu yi yaƙi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Yan uwa, bari mu tafi boda inda India ta jibge sojojinta domin gudun mamaya daga ƙasar Pakistan. To a can ma dai bakin bodar an fafata, shi ma nan yan uwa Pakistan ta yi amfani da wani missiles inda ta kai wani mummunan hari sansanin soja a garin Rajouri, wanda har deputy commissioner, mataimakin kwamishina Raj Kumar ya mutu, kuma an sami heavy casualties, an yi asarar rayuka masu.
Pakistani है। ओए खन्ने, ओ खन्ना, खन्ना हमारे मित्र थे। राम राम, अब ये रोज का ही चालू है।
Yan uwa, bari mu leƙa Amurka inda wani gagarumin labari ke tasowa. Rahotanni daga jaridar Russia News da kuma RT sun wallafa cewa Trump na dab da amincewa da ƙasar Palestine a matsayin cikakkiyar ƙasa mai 'yancin kanta. Yan uwa, na san wannan labari zai daki kowa, me yayi zafi haka? Wani labarin kuma shi ma mai kama da wannan shine Trump ya datse alaƙa ta aiki da ake kai tsaye tsakanin ƙungiya ko hukumar leƙen asiri ta Amurka wato CIA da kuma hukumar leƙen asiri ta Isra'ila wato Mossad. ‘Yan uwa, ga labari na uku, Trump ya soke ziyarar da zai yi zuwa ƙasar Isra'ila. Ga labari na huɗu, Trump ya tuɓe babban mai ba su shawara akan harkar tsaro wato NSA mai suna Mike Waltz, wanda wannan kujera ana mata laƙabi da Key Policy Shaping Role, makarfafa ce ta dukkanin tsare-tsaren shugaban ƙasa, mahanga ce ta dukkanin tsarin mulkin ƙasar. Ya tuɓa wannan mutum, ya kuma umarci sakatariyar sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka da ta riƙe ofis ɗinsa na wucin gadi. Ya kuma yi masa alkawarin cewa zai naɗa shi tuɓaɓɓen NSA ɗin nashi a matsayin ambasada na ƙasar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya. ‘Yan uwa, duk me kawo wannan? Me dalilin hakan? Mike Waltz, ku sani ba Yahude ne, ma'ana Zionist ne. Jaridar RT ta rawaito cewa asalin labarin ko kuma dalilin da ya sa Trump ya fara ƙoƙarin korarsa shine Mike ana haɗa kai da shi, yana kuma fitar da bayanan gwamnati, yana fitar da bayanan sirrin gwamnati a ƙasar Isra'ila ta hannun ƙungiyar AIPAC, ma'ana ƙungiyar Yahudawa mazauna ƙasar Amurka wanda suke da matuƙar ƙarfi, kuma su ne lobby ɗin nan, wayanda su ne suke siyan ƙuri'a, suke sarrafa ƙasar Amurka da kansu. Wayannan dai da mukan ce muku Trump ya zo ne yaƙi da Yahudawa. Isra'ila ba su ji daɗin fara tattaunawar Trump da Yaman ba, kuma suna ganin sauyi akan tattaunawar Amurka da kuma Iran. Yadda suke shirya abubuwan ba haka yake faruwa ba. Sun tabbatar da cewa Trump zai ba su matsala. Suna amfani da wannan makusanci masanin ciki da wajen tsaron ƙasar domin ya ba su bayanan sirri ta hanyar da za su shirya juyin mulki ko mutuwa ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Dama wannan mashiryin diramar ɗan duban Yahudawa Simpson, za ku ga cewa ya bayyana cewa Trump zai mutu, Kamala Harris za ta hau mulki. Dama wannan shirye al'amari ne a wurinsu, idan Trump ɗin bai musu yadda suke so ba, to za su kawar da shi. A daidai lokacin da bai fi sati ɗaya ya rage Trump ɗin ya shigo ƙasar Saudi Arabia ba, zai shigo.
Zai karɓi kuɗaɗe, wataƙila zai yi fita ɗaya, zai fita da fitarsa. Yan uwa, wannan lokaci ya fara hararowa da nake ba ku misali na wannan mutum mai kai biyu, da in masifa ta yi masifa zai sallama kai ɗaya, zai sare shi da kansa don ya huta. Basawan yaƙin waɗanda muke sa ran ganin su gaba su ne ƙasar India tana tare da Isra'ila dindindin, dama wannan na san duk kun sani. Europe babu hanyar shigowa cikin wannan yaƙin illa Turkiyya. Za su bayyana a Turkiyya, za kuma su haɗa ƙarfinsu gaba ɗaya a Turkiyya. Larabawa munafukan nan za su haɗe ƙarfinsu gaba ɗaya a Siriya. Wayannan basawan ku ci gaba da zira musu idanuwa, su ne manyan rundunonin shaidan ɗin. Amma zan buɗe wannan manganu sosai, zan tara bayanai kuma zan buɗa sosai ta yadda kowa zai gane ya ake ciki. Amma dama da yan uwa, wayannan maganganu na sha shiryo su a baya. A tabbatar da cewa yanzu wasu da ba su yarda da kalmata ta cewa Trump ya zo yaƙi da Yahudawa ba ne. Kar ku manta da sharaɗin da ya ba wa mutanen Yaman cewa shi dai kawai a bashi dama jiragen shi na ruwa su riƙa wucewa, kowane sharaɗi suke da shi zai yadda, ko da ko Isra'ila ce. Kun ga wannan bai Isra'ila ba daɗi ba, kuma Isra'ila ba ta karɓar makirci a irin wannan al'amari. Abu na biyu, tattaunawarsu da Iran ta fara kaiwa wani guri wanda ba su tunanin za ta kai wannan gurin a ƙanƙanin lokaci ba. Abu na uku, rigimar gaba ɗaya ta Falastin ce, to za a ba wa Falastin ɗin 'yanci. Sai da inda rigimar take shine akwai wani sharri a nan gurin shi ma. Za a iya cewa an bata yanci ƙarƙashin Mahmud Abbas, wanda kuma Mahmud Abbas kamar Julani ne na biyu. Shi ma nan wata rigima ce da ce gaba ƙarshe da an tsallake ta to za a sare wannan kai gaba ɗaya. Yan uwa, ba da ban abin zai yawa ba da na tsallako gida Afirka, saboda akwai abubuwa da yawa na alheri da suka shafi jamhuriya Nijar, Burkina Faso ta goma shine mai ɗaukar hankali wanda nesa tana matso mu kusa. To amma dai a yi haƙuri, a shiri na gaba za mu faɗaɗa zuwa Afirka, za mu dawo gida insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Nurul Haq News, the light of truth, hasken gaskiya. Dr. Abba Albashir.